Tun bayan sanar da mutuwar shugaban koli na Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran, wato Ayatollah Ali Khamenei, wanda ya rasa ransa sakamakon hare-hare wanda ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila suka kai wa ƙasarsa ta Iran. To yanzu fa hankali ya koma kan ƙasar Iran ɗin a kan cewar waye zai gaje shi. Wannan tambaya ita ce masu bibiyar al'amuran yau da kullum da masu fashin baki suke yi cewar wa zai gaji Ayatollah Ali Khamenei wajen jagorantar Iran a matsayin jagoran koli na Jamhuriyar ta Musulunci. Rahotanni dai sun bayyana cewa Ayatollah Ali Khamenei ya mutu sakamakon hare-haren sama na haɗin gwiwa da Amurka da Isra'ila suka kai. Hare-haren sun kuma yi sanadin mutuwar wasu manyan jami'an Iran da ke kusa da shi, ciki har da babban mai bashi shawara kan harkokin tsaro Ali Shamkhani da kuma babban kwamandan rundunar tsaro ta ƙasar Iran ta IRGC, wato Muhammad Pakpour. Mutuwar Khamenei, wanda ya hau kan karagar mulki tun shekara ta 1989, ta jefa ƙasar Iran cikin wani muhimmin yanayi na sauyin mulki. A lokaci guda kuma Amurka ta sha alwashin rusa tsarin mulki da aka kafa tun bayan juyin juya halin musulunci na shekara ta 1979. Da farko dai ya dace mu fahimci wane ne jagoran koli, ko kuma mu ce wannan kujera ta jagoran koli me take nufi, kuma waye shi a ƙasar Iran. Jagoran koli dai shine mafi girman matsayi a tsarin siyasa da addini na Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ƙarƙashin tsarin Velayat e Faqih, wato jagorancin malaman shari'a na ƙasar. Kuma jagoran koli shine babban kwamandan rundunar soji, kuma kalamansa su ne na ƙarshe a manyan batutuwan da suka shafi ƙasa, ma'ana duk abin da ya faɗa ya zauna kenan. Haka kuma shine ke naɗa manyan jami'an shari'a, shugabannin soji da kuma shugabannin kafafen yaɗa labarai, tare da jagorantar babbar rundunar sojin ƙasar ta IRGC. To amma kuma akwai ƙarin tambaya da ake cewa, ta yaya ake zaɓen jagoran koli a Iran? To ana zaɓen jagoran koli ne ta hannun majalisar ƙwararru, wadda ta kasance wata majalisa ce mai mambobi 88 da jama'a ke zaɓa duk bayan shekaru 8. Duk wanda zai tsaya takarar shiga wannan majalisa, dole ne majalisar tsaro ta tantance shi tare da amincewa da shi. Idan kuma mukamin jagoran koli ya zama babu kowa a kai saboda mutuwa ko murabus, to majalisar ƙwararru za ta taru domin zaɓen wanda zai gaje shi. Rinjayen ƙuri'a mafi rinjaye ya isa domin naɗa sabon jagoran koli. Kundin tsarin mulkin Iran ya tanadi cewa dole ne wanda za a zaɓa ya kasance babban malamin fiƙihu a mazhabar Shi'a, mai hikimar siyasa, jarumta da ƙwarewar shugabanci. A tarihin Iran, sau da yawa kacal aka taɓa samun juyin sauyin jagoran koli, lokacin da Ayatollah Ruhollah Khomeini ya rasu cikin shekara ta 1989, sai kuma marigayi Ayatollah Ali Khamenei wanda aka kashe ya gaje shi. Saboda haka sau ɗaya aka taɓa samun sauyi a wannan kujera ta jagoran koli ta Iran. Yanzu ne a karo na biyu za a sake zaɓen wanda zai hau wannan kujera. Ɗaya daga cikin fitattun sunayen da ake raɗe-raɗin za su gaji wannan kujera shine Mustapha Khamenei, wanda ya kasance ɗan gidan Ayatollah Ali Khamenei ne, wanda ya kasance ɗansa na biyu, wanda ake cewa yana da tasiri a tsakanin jami'an gwamnati da babbar rundunar tsaro ta Iran ɗin ta IRGC. Sai dai ana ganin asalinsa na kasancewa ɗan jagoran koli na iya zama ƙalubale, domin tsarin gado daga uba zuwa ɗa baya samun karɓuwa sosai a tsarin da ake yi na Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wani sunan kuma da ake sa ran zai iya gadar wannan kujera shine Ali Reza Arafi, babban malamin addini mai shekaru 67 kuma mataimakin shugaban majalisar ƙwararru. Haka kuma akwai Muhammad Mahdi Mirbagari, wanda aka san shi da tsatsauran ra'ayi da kuma sukar ƙasashen yamma.
Shi ma yana cikin waɗanda ake tunanin za su iya gadar wannan kujera. Akwai kuma Gholam Hossein Mohseni Ejei, wanda ya kasance shugaban ɓangaren shari'a na ƙasar Iran, shi ma yana cikin waɗanda ake ambato a kasancewarsa kusa da ɓangaren masu ra'ayin mazan jiya. Haka zalika kuma akwai Hassan Khomeini, jikan Ayatollah Ruhollah Khomeini, wanda yana cikin sunayen da ake tattaunawa a kai ake ganin za su gaji wannan kujera, duk da cewa yana da ra'ayin sauyi kuma bai taɓa riƙe babban mukami a gwamnati ba. Amma wannan Hassan Khomeini, jikan Ayatollah Khomeini, shi ma an sako shi cikin lissafin waɗanda ake tunanin za su gaji wannan kujera ta ƙoli ta Iran. A yanzu haka dai hankulan jama'a sun karkata ga yadda majalisar ƙwararru ta ƙasar Iran za ta gudanar da wannan muhimmin zaɓe, wanda zai iya sauya alƙiblar siyasa da makomar Iran gaba ɗaya.